Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallam. Babban malamin addinin musuluncin nan na jihar Kano ya magantu a game da abin da ya faru na ibtila'i da ya faɗa waɗanda suke tsaka da gudanar da maulidin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, inda jirgin sojoji na yaƙi ya fito ya saka musu bama-bamai, da yawa suka mutu kuma da yawa suka ji rauni, inda malamai da yawa suna nuna alhininsu da mutane da yawa suna nuna alhininsu, inda a kuma wani ɓangare kuma aka samu wasu mutane tsirari wanda suke nuna farin ciki da wannan abu da ya faru da wannan mutane, wasu kuma suna wani maganganu kamar suna farin ciki ne kamar ba sa farin ciki. Su dai sun ƙi su baina baina, sun fi so su fito su bayyana mutane ɗoɗar abin da suke nufi. Shehin malamin ya fito ya yi magana da kakkausan murya inda ya tabbatar da cewa duk wanda yake farin ciki da abin da ya faru da wa'annan mutanen to ba musulmin kirki ba ne ba. Shehin malamin ya kawo hujjoji har a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da sauran bayanai da shehin malamin ya kawo. In Allah ya yarda yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu raɗa ku da malam a ji cikakken bayanin da ya yi.
Idan aka same ku da uquba, aka same ku aka ci zarafinku, aka azabta ku, aka dake ku, to ku mayar da kora daidai gwargwadon yadda aka yi muku. An gane, an ba ku damar wannan. Amma wala in sabartum fa, idan da za ku yi haƙuri, lahuwa khairul lisabirin, wallahi haƙurin ya fi ga masu haƙurin. Haƙurin zai fi natija. An gane? A yi haƙuri ya fi da a ce a mayar. An gane? Wanda ya maka ba shiga shi nan ga Allah, amma dai aƙalla yana daga cikin sunnar manzon Allah, idan aka taɓa ‘yan uwanka musulmi ka nuna fusatarka. Idan baka nuna fusatarka da damuwarka ba, wallahi kai ba musulmi ba ne cikakke. An gane? Sai ka nuna fusatarka da damuwarka. Mun ga an yi wa manzon Allah irin wannan, an yi wa shugabannin sahabban manzon Allah mutum kusan 70 ya tura su na jadu, aka tare su a bi'ir ma'una, aka kashe su kusan baki ɗaya. Kusan baki ɗaya sahabban manzo Allah, safwatul abrari, wannan ahlus sufa aka kashe su. Sai labarin su ne zo manzo Allah. Me yayi? Sai da ya wata guda yana tsinewa ƙabilun da suka yi wannan a cikin sallah, Ri'il da Zakwana da Banu Usayyata da Banu Lahayana, yana la'anta su a cikin sallah. Saboda haka mu ba za mu gushe ba, muna jefa addu'a ta jifa akan kowane ne yake da hannu a cikin wannan abin. Da ko rundunar soja ce, Ubangiji Allah ya tarwatsa ta. Allah ya tarwatsa ta. Idan rundunar sojoji ne, Allah ya tarwatsa su. Allah ya karya ƙarfinsu. Abin da suka sassace na al'umma, Allah ya lalata abin. Kada Allah ya sa abin ya amfane su. Allah kuma ya kama su da fushinsa waɗanda suka yi wa al'umma manzon Allah haka irin wannan. Hakan nan ya faru, an sani. Mun saba ganin irin wannan a cikin musulunci, ba ta waya ba ne. Mu idan aka kashe muna tare da Allah, alhamdulillahi. Yawwa, muna tare da Allah, muna tare da, wallahi ba ku cuce mu ba. Yawwa, saboda haka amma muna addu'a ga duk wanda ya wannan, Allah ya kawo masa hari. Eh, ko harin da ma ba mai gani, daga shi sai shi ya ji shi, ya ji shi har ya kashe shi. Duk wanda yake da hannu da a cikin wannan lamarin, to Allah kada ya sassauta masa. Allah ya kama shi ya rama mana. An gane? Muna kira kuma ga shugabanninmu. Ya kamata yanzu a ce an wuce zamanin ƙarya, zamanin munafunci. Magana a dinga cewa wai gwamnati ta bincike, wannan ƙarya ce. Kowa kuma ya san haka. Duk wanda yake ƙasar nan ya san magana a ce an cuce ka wai gwamnati ta bincike zancen banza ne, ƙarya ne. Ko akwai wanda yake kokwanton haka? Wallahi babu. Da shi mai faɗar da wanda ake faɗa sun san maganar bincike zancen banza ne. In an cuce ka, an cuce ka kawai a ƙasar nan. Zaman da ake kenan. Saboda haka ba ma buƙatar wani bincike. Ku je ku riƙe binciken ku. Abinda ma'aiki yake shi za mu yi. Mu ba za mu ɗau makami ba, don ba mu ga halin ɗaukan makami ba.
Ba za mu fito mu wani tashin hankali ba, don ba mu ga halin tashin hankali ba. Mun haƙura da abin da ya sami, mun gan shi daga Allah. Ku kuma azzalumai da kuka zalunce mu, to muna gama ku da Allah, muna gama ku da Ubangijin da ya halicce ku ya halicce mu. Allah ya bi mana kadunmu. Iyakarta kenan, amma mu ba ma buƙatar wani bincike, a je a riƙe bincike ba shi da wani amfani. An kashe mu an ce a bincike, an kashe mu an ce a bincike, an kashe mu an ce a bincike a banza. Sannan duk masu cewa mu zo mu haɗa kai da mutane mu zama ɗaya, musulmi kowa da kowa, muna gani yanzu a ƙasar nan wannan abin da ya faru, mutane ne masu sallah waɗanda suke da awon bin sunan ma'aiki, suna da matafiya riƙaƙƙiya da suke jagorancinta, amma an yi wa masallata wannan aikin ba a ji sun fito sun ce ƙala ba. Dalili? To ai ma'ana idan wasu ɗaiɗaiku sun fito sun faɗa, a'a, ita rundunar tafiya ce za ta fito ta yi magana da sunan rundunar, ko ba haka ba? In dai da gaske ne, tunda tana yi duk abin da ya faru. To ba wani abu ba ne, ba su ɗauke mu ma musulmi ba. To kuma wai ku masu damun mu ce wai mu zo mu haɗa kai mu manta da aƙidar mu, kowa a zo a haɗe a zama ɗaya. Yaya za a yi mutum gidanku ɗaya ya ce kai shege ne, sannan kai ta ce masa ɗan uwanka? Shi ya ce kai ba ɗan gidan ba ne, shege ne kai. To kuma jaki ne kai, sai ka zauna shi kenan kai jaki kai ke kana nan wai kai ɗan uwanka. To ko ɗan da ka haifa ne a cikinka ba sai ya yarda zaka zama ubansa ba. In ya ce shi bai yarda ba, ya zaka yi? To ba su yarda ba. Saboda haka babu mu babu su maƙiyanmu akan addininmu. Yawwa, la uwalihimuz zamana wa lahum liya ma zarra shariqun awliya'u. Babu wilaya tsakaninmu da duk wanda yake yaƙan mu akan addininmu, akan matafiyarmu, har daga nan har a tashi kiyama. Yawwa, saboda haka rashin da bambancin fahimta ba illa ba ne a cikin musulunci. Ana samun bambancin fahimta, amma mutum ya ɗauke mu matsayin cewa gabaki ɗaya ya fidda mu daga da'irar musulunci, wanda ya ce maka ya kawo maka irin abubuwan da wannan mutane suke faɗa, to muna gaya musu a cikin wannan ƙasa ta muke, ƙasa ce ga ta nan ballagaza, wata ran a kansu abin zai faɗo. Yawwa, saboda haka mu haɗu ga baki ɗayanmu mu kyari zalunci, kowa aka zalunta. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kada gaba da mutane ta hana ku yin adalci. Kowane ne mutum kai masa adalci, ko Abu Jahal sunansa, kai masa adalci. Shine abin da Allah ya saukar a cikin wannan littafi. Yawwa, kuma wasu sai su dinga cewa wai ko mu masu maulidi mutane masu zaman lafiya, muna tare da ƴan uwanmu kiristoci. Wai ina kirista zai zama ɗan uwanka ta ina? Sai dai ƴan uwanku ɗaya ubanku ɗaya, shi ya kiristanci, shikenan ɗan uwanka kirista. Amma ta ina kirista ya zama ɗan uwa? Yanzu kai kaji sun yi magana a cikin wannan abu? To ba ruwanmu da wani kirista, ba ɗan uwanmu ba ne. Yawwa, ba ruwanmu da wani kirista, ba ɗan uwanmu ba ne, ba abin da ya haɗa. Amma dai ka iya cewa maƙocinmu, shi ma maƙocin mugun maƙoci, tunda koya suka ga dama kashe mu suke, kuma in musifa ta same mu daɗi suke ji. Saboda haka ba ruwanmu da wani abu nan. Wanda yake kan tafarkin mu, akan aƙidar mu, akan matafiyar mu, shine namu. Wanda yake kafirta mu, yake koran mu daga musulunci, wallahi daga nan har a busa ƙaho ba mu ba shi. Idan wanda ya ga zai je ya haɗa kai da shi, ya je can ya haɗa kai da shi. Allah ya kiyaye mu. Wanda Allah ya karɓi ransu, Allah ya sa su a cikin firdausul a'la. Allah ya sa sun yi ƙailula a cikin firdausul na albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Alhamdulillahi, shahararren malamin addinin Musuluncin kenan, wato Shehu Zubairu Madikawa Kano, a yayin da ya fito ya bayyana wa duniya gaskiya game da lamarin nan da ya faru game akan mutanen nan da ibtila'i ya faɗa musu, aka kai musu harin bama-bamai ta jirgin yaƙin sojoji a yayin da suke gudanar da maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. An ji yacce shehi ya faɗa cewa duk wanda yake farin ciki da abin da ya faru da wa'annan mutane to ba cikakken musulmi ba ne ba, tare Da hujjoji da ya fara da kuma sauran bayanai an ji da malam ya bayar a game da haɗin kan al'umma, su ba da yacce ake samun wasu suna ganin wasu ba musulmai ba ne ba, inda malam ya nuna cewa idan za ka dinga ganin ɗan uwanka musulmi ba musulmi ba ne ba, to ta ina haɗin kai zai haɗu, da sauran misalai da hujjoji da ya bayar. Allah ya saka malam da alheri. A ci gaba da kasancewa a wannan tasha ta Tazkiya TV don kawo muku karatuttukan malamai daban-daban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.